Masu cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa, ba gaskiya bane ba. Annabi Muhammadu mutum ne, ƙwarai ko mu mun san mutum ne, amma kuma ba kamar kowa ba. Bari in ba ku misali. Da farko dai, Annabi Muhammadu lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi, yana faɗowa daga cikin Nana Amina, Allah ya ƙara yadda a gare ta, yana faɗowa ya ɗaga hannunsa sama. Me ya ce? Ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullahi." Kai kuma da ka faɗo daga cikin mahaifiyarka, watan Hajiya Rabaitu, kana saukowa me kace? Cewa kai inya inya inya. To kaga ko ba za ka haɗa kanka da Annabi Muhammadu ba. Yauwa, don haka ka ce wai mutum ne, a wallahi kuskure ne, kuskure ne. Sannan na biyu, idan ka ce Annabi Muhammadu mutum ne kamar kowa, kai in ka isa ka tsaya ka juya baya a tambaye ka a ce me a bayanka, ka faɗa abin da ke bayanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne fa yana masallaci, akwai a cikin sahabbai wanda suka tsaya cikin sahu ba daidai ba, ta bai waiga ba fa, amma yake cewa, "Wane, gyara sahunka, wane ka gyara sahunka, wane gyara sahunka." Kai in ka isa ka zo ka tsaya a aje wani abu a baya, ko a irga a aje abubuwa a ce guda nawa ne wannan abin a bayanka, ba za ka iya faɗa ba. Saboda mene? Kai mutum ne, maza Allah ko mutum ne, amma ba irin ka ba. Mutum ne wanda Allah Ubangiji bai taɓa halitta irinsa ba, bai taɓa halitta irinsa ba. Dan haka mutum ya zo kana kuskure ne, mutum ya zo na in zaka maganganun ka baka san Annabi Muhammadu ba, kawai ka koma gefe ka je kai maganganu akan abin da ka sani. Ka je kai maganganu akan mene? Akan abin da ka sani. Amma idan baka san Annabi Muhammadu ba, me ya kamata kai? Kai shiru da bakinka. Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Jibrilu ya ɗauke shi ya tafi da shi saman samaniya. Kai in ka isa, Jibril ne zai ɗauke ka je sama da kai mana. So yana da kyau mutane mu zo mu haɗa kanmu mu zauna lafiya. A Najeriya dai an ba kowa dama, an ba kowa dama kai duk wani addinin da za ka yi. Kai ka ce kai in agwagwa za ka so ka ajiye ka ce ita ce za ka dinga bauta ma, ka je ka bauta ma, ba ruwana da kai. To don haka kowa ya abin da ya ga dama. Kai addinin ka da kaga cewa addinin da kaga ya fi ma mafi alkhairi kai, amma ka zo ka kafa lasfika ko a masallaci ka ci mutuncin wancan, ka zagi wancan, ka ce wancan abin da yake sai ya daina ya dawo naka, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Bayan da za ka zo ka ce mutum wai daina abin da yake wai dawo naka, to ya za mutum ya dawo abin da kake in ba gaskiya bane ba fa? Kai in ka yarda da abin, lallai ne wani ma sai ya yarda da shi. Wannan kuskure ne. Yana da kyau kowa ya riƙe abin da ya ga zai iya yi. Kuma muna kira ga shugabannin Najeriya a sa dokar ta ɓaci. Ina ga ya kamata a ce ana tantance mutanen da za su ringa zuwa suna wa'azi. Yawwa, saboda wani wa'azin wasu gaba ɗaya ba abin da yake in banda ta da fitina da bala'i da kuma haɗa faɗa. Domin yanzu kun ga wa'annan mutanen da suke ta irin wannan abun fa, idan wani za a misali Najeriya wani matsala ya taso fa, ba wani wai makami da zai zo ya tantance wannan ɗan Shi'a ne, wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ɗan Izala ne, wannan ɗan Ƙadiriya ne, wannan ɗan Tijjaniya ne. Idan su a gunsu duka mutum ɗaya ne. In a zuwa za a kashe musulmi, ba ruwansu da wai tantancewa. Yanzu ka tafi kudu ka je ka ce wai kai ɗan Izala ne, ina ruwansu da kai? Ko ka ce kai ɗan Shi'a ne, ba abu. Kai in dai daga arewacin Najeriya kake, kai musulmi ne, to kawai sai a hankali kawai. So yana da kyau mu zauna zaman lafiya, abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Wallahi wallahi akwai mutanen da suna nan an haɗa kai da su, su ake gaba ɗaya a tarwatsa arewacin Najeriya. Shekara 6 muna kira a zo a zauna, a masu kafarta mutane, masu shiga gonar da ba tasu ba, ya kamata a ce sun daina yin wannan abin. A sa doka. A Najeriya na ɗauka cewa an ba kowa dama ya addinin da ya ga zai iya yi. So akan me za in mutum ya ce ma bai yarda da Allah ba, to ina ruwanka da shi? Sai ka bar shi. Kai wa'azi, idan ya ji wa'azinka yayi mai daɗi, ya fahimce ka, ya zo ya karɓi abin da kake yi. Amma ka zo ka ce kawai kai kullun kawai kana gaba da wani, kawai kullun ka aje lasfika, wannan mutumin shi zaka zaga, shi zaka tsine ma, shi zaka kafarta. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwa da Kiristoci a cikin garin Madina, yayi rayuwa da Yahudawa a cikin garin Madina, kai kabilu ga sanan da yawa manzo Allah ya zauna da su, kuma lafiya lau ya zauna da su har ya tafi. So yana da kyau irin rayuwar da manzo Allah yayi, irin tarbiyyar da ya koya mana, ita ya kamata a ce a matsayin mu na musulmai mun yi. Yanzu gashi nan a gefe guda.